أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, wannan masallaci na Road 1311 da ke nan Timwan, Gwarinpa, Abuja, a cikin darasinmu na littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, bayan dogon hutu tun kafin sallah. Ba a manta ba, muna cikin fasali da ke magana akan Isra'i. Mun yi karatu kamar sau ɗaya ko sau biyu. Muna ƙarƙashin fasali na uku, inda al-Imam al-Qadi Iyad yake magana akan haƙiƙanin Isra'i din. Ba a manta ba, akwai saɓanin malamai wajen kasancewa Isra'in, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shi da gangan jikinsa gaba ɗaya ne da ransa, ko kuma a'a, a cikin mafarki yayi. Al-Qadi Iyad ya tattauna wannan kuma ya faɗi matsala mafi inganci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i ne da gangar jikinsa da kuma ruhinsa sallallahu alaihi wasallam, Isra'i da Mi'raji. To muna ƙarƙashin wannan karatun ne, kuma nan za mu ci gaba insha Allah ƙarƙashin wannan karatu. Wannan darasi shine darasi na 55 a yau a Asabar, wato ainihin 24 kenan ga watan Muharram ko shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya daidai da 19 ga watan bakwai shekara ta 2025 shekarar miladiya. A karatunmu zai tashi a shafi na 178, 178, can wajen sitira guda biyu na ƙarshe. Malam yake cewa qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya faɗa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan babban sa Ahlul Baiti kenan, wanda yana daga cikin wanda suke masu ilimi, masu yawan ruwayan hadisi guda bakwai da aka tabbatar sun fi yawan ruwayan hadisi, sannan kuma shine sahabi mafi girma, mafi daraja in ana maganan tafsiri da tawilin Alkur'ani mai girma. Abdullahi dan Abbas yake cewa hiya ru'ya ainin ra'aha sallallahu alaihi wasallam la ru'ya manamin. Ma'ana Isra'i ko kuma Mi'raji ɗin nan ba wani abu ne face ru'ya ainin, gani ne na keke da keke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. La ru'ya manam, ba mafarki ba ne na cikin bacci. Ma'ana abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shi a fadake a farke, ya gansu ya gan shi kuma koro-koro, wato ainihin ido biyu sallallahu alaihi wasallam. Haka Abdullahi bin Abbas ya tabbatar daga cikin sahabbai wanda suke masu tarin ilimi. Ru'ya ainin ra'aha sallallahu alaihi wasallam la ru'ya manami. Abinda aka ce duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani lokacin da aka yi mi'raji da shi, to abu ne da ya gani da idanunsa masu albarka da kuma gangar jikinsa ya halarci wajen, ba gani ba ne na cikin mafarki. Wannan daga cikin sahabbai kenan. Wa anil Hasani, haka nan ruwaya daga Al-Hasan al-Basri, ma'ana daga cikin tabi'ai manya-manya, fihi dangane da wannan matsala ya ce baina ana na'imun, ya ce an rawaito manzo Allah sallallahu ya ce yayin da yake bacci fil hijri, a cikin al-hijr ko dai Hijr Isma'il jikin Ka'aba ko wani abu makamancin haka, ja'ani Jibril, sai malaika Jibril ya zo mun, fa hamazani bi aqibihi, sai ya dan dungure ni da kafarsa. Fa qumtu, na farka daga bacci, fa jalastu, na zauna, falam ara shay'an, ban ga komai ba. Fa uttu li mabda'i, sai na sake komawa wajen kwanciya ta na kwanta. Zakara zalika thalathan, ya manzon Allah sallallahu alaihi ya ambaci haka sau uku. Malaka Jibril ya taba shi da kafa, ya farka ya gabe ko ba, har da aka yi har sau uku. Fa qala fi thalitha, ana ukun sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akhadha bi adudi, sai ya riko da abin nan dina, shoulder dina nan kenan ko. Fa jarrani, ya dan ya jani ila babil masjid, zuwa ƙofar masallaci na Masjidil Haram.
Idza bi dabbatin, sai ga dabba nan ce buraqa, wa zakara khabar al-buraq, ya ambaci labarin wannan buraqa din da aka faɗa. Kaga wannan Imam al-Qadi Iyad ya kawo wannan asar na Al-Hasan al-Basri domin ya ƙara tabbatar da cewa shi Isra'i da Mi'raji an yi shi ne da gangar jiki da ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mafarki ba ne, ba abin da kuma ya gani a cikin mafarki ba ne. Domin inda mafarki na ba zai ce an tashe shi daga bacci ba, kaga in ma an same shi yana bacci, ruwayar ta gwada an tashe shi daga baccin, sannan kuma aka zo aka hawar da shi buraka din zuwa Baitul Maqdis, daga nan kuma Baitul Maqdis aka hawar da shi sammai har zuwa inda Allah subhanahu wataala ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ummi Hani'in, hadisi daga Ummu Hani'in wanda jini ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ma usriya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba a yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba illa wa huwa fi baiti, sai face yana ma cikin ɗakina ko gidana, tilkan laila, a wannan daren, sallar isha al'akhira, ya sallaci isha ta ƙarshe, ma'ana sallar isha, domin ana kiran magariba al'isha al'ula ko isha kuma al'isha al'akhira, sukan faɗi haka, ko kuma su ce isha aini, isha guda biyu suna nufin magariba da isha, a ce zuhuraini, azhar guda biyu ana nufin azhar da la'asar, kaman a ce umaraini ana nufin sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. To ya sallaci sallar isha ta ƙarshe, wa nama bainana, ya bacci a cikin gidanmu a tsakaninmu sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana qubayl al-fajr, yayin da ya rage kaɗan alfijir yahudo, ahabbana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farkar da mu. Ana cewa habba idza istayqaza, mutum ya tashi daga bacci, wa ahabbahu idza ayqazahu, ya tashe shi, ma'ana ahabbana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashe mu. Falamma sallar subha, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar asuba, wa sallaina, mu muka sallata, qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ummu Hani'in, ya ke Ummu Hani'in, laqad sallaitu ma'akum al-isha al-akhirah, jiya da kuka gani na sallace ku sallar isha ta ƙarshe tare da ku, hakika na yi wannan sallah kama ra'aiti bi hadha al-wadi, kamar yadda kika gani a wannan kwari din. Thumma ji'tu baitul maqdis, sannan na tafi baitul maqdis, fa sallaitu fi, ne sallah a cikin sa. Thumma sallaitu al-ghada, sannan kuma na sallaci sallar asuba ma'akum, tare da ku, al'ana yanzu, kama tarawun, kamar yadda kuke gani. Mun gane wannan asar din Al-Hafiz Ibn Kasir ya fitar da shi a cikin tafsirinsa. Ma'ana kaga kenan ya gwada yayi sallar isha, aka gama Isra'i da Mirajin a ɓangaren dare, ya dawo, sannan ya yi sallar asuba tare da su a Makka, da safe kuma ya bayyana musu. Imam Al-Qadi Iyad yake cewa wa hadha bayyinun fi annahu bi jismi, wannan bayani ne a fili baro-baro yake gwada cewa lallai Isra'i da Miraji da gangar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, ba wai cikin mafarki ba ne ko kuma da ruhinsa kaɗai sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad zai ta koro da dalilai domin ya rinjayar da wannan matsalar cewa da gangar jiki da rai ne, to zai ta kawo dalilai. Tun a wancan karatu mu yayi ta kawo wanda ya kawo ma ya isa, amma zai ta korowa tunda babban malami ne. Wa an Abi Bakr min riwayati Shaddad ibn Aus anhu annahu qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallama lailata usriya bihi, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daren da aka yi Isra'i da shi, shi Abi Bakar yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da shi talabtuka ya rasulullahi albariha, ban na neme ka ya rasulullahi jiya, fi makanika, a wajenka inda na saba ganin ko inda na saba samu, falam ajidka, ban same ka ba. Fa ajabahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, anna Jibrila alaihi salam, cewa malaka Jibril alaihi salam hamalani, shine ya ɗauke ni ya tafi da ni ila al-masjid al-aqsa, zuwa al-masjid al-aqsa. Kaga wannan ma'asar din da sayyidina Abubakar me yake gwadawa? Yana gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da Mi'raji da shi da gangar jikin, domin ya ce an tafi da shi zuwa Baitul Maqdis, ma'ana al-Masjid al-Aqsa sallallahu alaihi wasallam. Wa an Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallaitu laylata usriya bi, na yi sallah daren da aka yi Isra'i da ni, fi muqaddamil masjid, a gaban masallaci, ma masallacin mai alfarma kenan. Thumma dakhaltu as-sakhra, sannan na shiga as-sakhra, fa idza bi malakin, sai ga malaika, wani mala'ika qa'imin yana tsaye, Ma'ahu aniyatun thalath, tare da shi akwai wasu kore guda uku. An san kore ko jam'i ne ƙwarya ko? Wa zakara alhadith, sai ambaci wannan hadisi. Mana yana so ya ƙara gwada mana cewa bayan yayi sallan isha a Makka, sannan mala'ika Jibril ya zo masa, duk abin da ya faru ya faru na maganar Isra'i da Mi'raj. Alqadi Iyad yake cewa hadhihi tasrihat, wannan tasrihat din, ma'ana bayani a fili baro baro nan, zahiratun, lalle a fili suke, sun yi bayani, ghairu mustahila, wata zahira ce wanda ba za a iya kore ta ba. Fa tuhmalu ala zahiriha, saboda haka duk waɗannan nassosin sai a ɗauke su akan zahirin su, ba wani tawili ko wani fassara daban da za a musu saɓanin abin da suke gwadawa a zahiri, cewa an yi Isra'i da Mi'raji a faɗake da gangar jiki da ruhi gaba ɗaya. Wa an Abi Dharr anhu sallallahu alaihi wasallam, hadisi daga Abi Dharr da har yanzu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce furija saqfu baiti, an buɗe wato ainihin a rufin ɗaki na sama kenan. An ce saqfu shine rufin ɗaki. Wa ana bi Makka, ni kuma ina Makka lokacin. Fa nazala Jibril, malaika Jibril ya sauko, fa sharaha sadri, ya buɗe wato ainihin kirjina, wato ainihin tsaga ƙirjin nan. Thumma ghasalahu, sannan sai ya wanke shi bima'i Zamzam, da ruwan Zamzam, ila akhir al-qissa, har zuwa ƙarshen kissa. Thumma akhadha bi yadi fa araja bi, sannan sai ya riko da hannuna ya tafi da ni har sama. Kaga wannan ma yana gwada da shi aka tafi sallallahu alaihi wasallam. Sannan hadisin ya gwada an sake tsaga ƙirjin manzala, sai an ƙara wanke shi da yana yaro ma kuma an taɓa yi ko, kamar yadda muka karanta a can baya lokacin da ya tafi abin nan a wajen kabilan Banu Sa'ad tare da Halimatu Sa'adiya ko, wanda wannan ne yasa ta ji tsoro ma ta dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Anas radiyallahu anhu, hadisi daga Anas Allah ya ƙara masa yarda ce, utitu fantalaqu bi ila Zamzama fa shuriha an sadri. Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu, an zo mun, fantalaqu bi, suka tafi da ni, su mala'ikun kenan, ila Zamzama, zuwa rijiyar Zamzam. Fa shuriha an sadri, ma'ana aka buɗe kirjina aka wanke shi da ruwan Zamzam, aka cire duk wani abu, duk wani rabo da shaitan zai iya samu ko wani abu wanda yake na ciwo na zuciya, aka wanke zuciyar ta zama tsaftatacciya mai tsarki. Mun gane hadisi na Muslim ne, ma'ana kissa akan cewa an wanke zuciyarsa sannan aka tafi shi Mi'raji. Kenan hadisi yin suna gwada kenan abin ya faru sau biyu, wanke zuciya da tsaftace ta din na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da lokacin da yana yaro da kuma wannan lokacin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama daban da ta kowa ko ta zama mai ƙarfin karɓan dukkan wani sako daga Allah subhanahu wataala, ta zama mai cike da haƙuri, mai cike da hikimomi da ilimi, ta zama zuciya mai cike kuma da rahma. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya siffanta shi wa kana abin nan bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne ko mai jin kai ga mu'minai sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yarda, ya ce laqad ra'aytuni fil Hijr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ganni fil Hijr, a wajen Ka'aba ko a cikin kusa da Hijr Isma'il ko na makamancin haka. Wa Quraishun tas'aluni, Quraishawa sun taru suna tambaya, domin da aka yi labari ya yaɗu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mi'raji ya dawo, sai aka ta yada zance, ka san zance ai ta yada shi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne lokacin labarin sa yake bazuwa. Kullum suna jira su ji update, wani sabon abu ne ya zo. Masu yarda su yarda, masu yada rumo suna ƙaryata, suna isgiranci su ta faɗa. Da kun ji mutumin naku yana cewa jiya da daddare na an ɗauke shi an kai shi Baitul Maqdis, daga nan kuma an hawar da shi ya tafi har sama ta bakwai, har ya je ya karɓo sallah ya dawo. Ku ji abin da yake faɗa, ai mutumin nan kaza kaza, irin wannan abu. Wasu suka ƙaryata, wasu suka yarda. Amma sai jina Abubakar baya nan ma da aka gaya mishi me ya ce, ya ce in dai manzon Allah ya faɗi haka ya je, to wallahi na yarda. Yace kai ko da zai faɗi abin da yake ya fi haka abin mamaki, ni na yarda. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai jina Abubakar ke. Na'am, saboda imaninsa mai ƙarfi ne, ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka Qurayshawa waɗanda suke ganin suna buƙatan ƙarin bayani suka taru, shine manzo Allah sallallahu alaihi cewa Qurayshawa suna tambaya na amma saraya dangane da Isra'ila. Fasa'alatni an ashiya, suka ringa tambaya na al'amura da yawa. Lam uthbitha, wanda ma wasu abubuwan na mamanta su ko kuma ban ma kiyaye su ba. Ma'ana suka ringa tambayan shi tunda ka je ka ce ka yi mi'raji, A cikin Baitul Maqdis akwai kaza, ba mu labarin me da me ka gani, kaga kaza kaza da ka gani kuma ya yake, ya fentin yake misali, ya kaza yake. To manzon Allah shi da yake da ya je bai damu da wannan abubuwan madiya din ba, damuwansa abin da ya sa a gaba na gana da Ubangiji. To sai yake cewa sun mishi tambayoyi, ya ba su amsa wasu tambayoyin, amma kuma sun tambaye shi abin da lam usbita, abin da ban tabbatar da shi ba dangane da abin da na gani a Baitul Maqdis. To manzo Allah bai ba su amsa ba. Manzo Allah ce fa kuribtu karɓan ma kuribtu misluhu qat, sai damuwa na shiga cikin kunci da damuwa da bakin ciki wanda ban taba shiga irinsa ba. Ma'ana tsoro yake kada kuma wannan ya kasa ba su amsa, kuma shikenan wannan ya zama dalilin ƙaryata risalarsa. Sai manzon Allah ya samu damuwa sosai. Allah subhanahu ta'ala sai ya yi mishi damuwar, ya ce fa rafa'ahu Allahu li, kawai sai Allah ya buɗe min Baitul Maqdis din. An zuru ilai, na fara ganin cikin Baitul Maqdis. Da abin da suka tambaya sai in ce musu kaza, da abin da suka tambaya sai in ce musu, ya ringa ba su amsa, ya ringa gaya musu. Ga Baitul Maqdis din an buɗe mishi yana gani sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin mu'jiza na annabawa. Wannan abu wa ma zalika ala Allah bi aziz. To shi Allah yin haka a wajen Allah ba wani abu ne, musamman ga bayinsa, musamman annabawa, annabawa ma irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce musu da abin da suka tambaya sai ya gaya musu. Kaga a nan wanda Allah ya nufe su da shari'a sai kaga dalilin wannan sun shiryu, tunda watakila da yawa daga cikin su sun taba zuwa wajen, sai ake ta ba su labari. Wannan shi ake kira mu'jiza. Wa nahwu an Jabir, akwai irin wannan asar din na Anas daga Jabir wanda aka rawaito, kuma Muslim ne ya fitar da wannan asar din na Anas bin Malik. Kaga duka wannan yana gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ba dan zuwa yayi ba to yaushe kuma za a zai ba da labarin wajen ya je kenan. Mun gane ko? Sallallahu alaihi. Duk wannan yana ƙara tabbatar da hujjar Alqadi Iyad da abin da ya rinjayar, wanda kuma shine ra'ayin mafi yawancin malamai, abin da zan iya tunawa cewa lallai Isra'i da Miraji da gangar jiki aka yi shi. Mun gane ko? Da kuma wato ainihin ruhi da gangan jiki na manzon Allah, duk abin da ya gani kuma ya gan shi ne ra'ayil ayn. Wa qad rawa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda ya rawaito fi hadisin Isra, a cikin hadisin Isra'i din, anhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma raja'tu ila Khadija, na gama Isra'i da Miraji na dawo wajen Nana Khadija, wa ma tahawwalat an janibiya, bata ma juya ba daga ɓangaren da ta kwanta. Inda tana kwanciya tsagin dama ne, to bata ma gaji ba da kwanciya daga tsagin daman ta juya tsagin hagu ba. Dan a nuna maka dadewan abun da kai ma dadewa ba. La haula wala quwwata illa billah. Wannan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga wannan duka suna ƙara gwada abin da al-Imam al-Qadi Iyad ya tabbatar na cewa Isra'i da Miraji ya kasance da gangan jiki ne da kuma ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mafarki ba ne, ba kuma wani abu ne wanda aka yi shi kawai da ruhi ba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maka kawai ruhinsa ne yayi. Wannan kuma shine abin da yafi inganci, abin da Al-Qadi Iyad ya tabbata. Na'am.
Wato ita Nana Aisha lokacin da ta kare
Na'am, akwai nan gaba akwai bayanin ta. Lokacin abin da malamai suka rinjayar bata tare ba gaskiya. Imami zai kawo wannan asar din nata. Insha Allah za ka ji kuma amsan da zai bayar. Jazakallahu khairan. Na'am. Al-fasl ar-rabi'u, fasli na huɗu, fi ibtali hujaji man qala innaha nawmun. To, tunda ya tabbatar da mas'alar cewa da gangar jiki da ruhi aka yi Isra'i, ya kawo dalilai wanda su kaɗai ma sun isa su ture wancan zancen, to ya ƙulla fasali kuma wanda zai ƙara ɓata da kuma ture maganar cewa kawai da gangan jiki aka yi, shi sa ya ƙulla sabon babi. Shi ya ce fasali na huɗu fi ibtali, wajen ruguza ko ɓata hujjojin, ba ma hujja ɗaya ba, hujjojin man ƙala, wanda ya ce inna hanomin, cewa Isra'i da Miraji a cikin bacci aka. Daga cikin abin da suke kafa hujja da shi shine ihtajju bi qawlihi ta'ala, wanda suke cewa mafarki ne da bacci sun kafa hujja da faɗin Allah subhanahu ta'ala a cikin suratul Isra din, wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, ko da ba mu sanya wato ainihin ru'yan nan da muka nuna maka ba, mafarkin nan. Sai suka fassara shi da zahirin sa cewa ai mafarki ne, ma'ana kenan Isra'in gabaki ɗayan sa mafarki ne. Haka sai suka kafa hujja da aya. Fasammaha ru'ya, sai man Allah subhanahu ta'ala ya ambaci abin da ru'ya. To amma wannan ma ba za a sakan musu ba. An ka kalli littafin tafsiri malamai sun fassara ayar ko ay wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka Ba mu sanya abin da muka nuna maka ido da ido ba, haka ta masa. Ba mu sanya abin da muka nuna maka ido da ido ba na me, na mi'raji da muka yi da kai ta ganin mala'iku da annabawa da abubuwan mamaki daban, ba mu sanya wannan ba illa fitnatan linnas, sai face hakan ya zama fitina ga mutane. Me yasa zai zama fitina? Wasu za su yi imani da kai, wasu kuma za su karyata. Kaga wanda suka karyata ya zama fitina a gare su, wanda suka ce sun yi imani ma ya zama fitina a gare su, dan za a yi ta tsangwaman su a gari. Wanda suka karyata kuma fitina a gare su, wanda in ba su yi imani da shi ba sun kafirta kuma suka mutu za su tafi wuta. Kaga wannan ya zama fitina. Sai ce wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, haka nan ma la'ananniyar bishiyar da aka ambata a cikin Alqur'ani, ita ma Allah ya sanya ta zama fitina, fitina ce. Ma'ana shajaratul zaqqum da Allah ya ce tana bulbulowa daga cikin jahannama, daga cikin jahannama mutane su ce aya za a yi bishiya kuma a cikin wuta. To wannan ma fitina ne, wasu su yi imani wasu kuma su karyata. To saboda haka malamai da dama sun fassara abin da ake nufi da ru'ya shine gani koro-koro. To amma dai wanda suke cewa ru'ya din ne, wannan ayar tana daga cikin babban makamin su. Suka ce aya sammaha ru'ya, Alqadi Iyad shi yasa ya kawo. To zai ba da amsa ce kulna, sai muka canji Alqadi Iyad, qawluhu, faɗin Allah subhanahu wataala, subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga wannan da yayi isra'i da bawansa. Fadin sa asra, yayi isra'i, tafiya da shi da bawansa, ko min al-masjid al-haram ko ila al-masjid al-aqsa, daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin al-aqsa, ko alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To kaga ya ce tafiya da shi daga masallaci mai alfarma zuwa masjid al-aqsa, tafiya aka yi da manzon Allah. Yace faɗin wannan ayar ya rudduhu, yana rushe wancan zancen da suka kafa hujja da cewa ai Allah ya ce ma ja'alna ru'ya. Wannan ayar tana rushe wancan fahimtar ta. Kenan ayar, domin ayoyi ba cin karo suke ba, ayar tana gwada wannan ru'ya din ru'ya ne na ido da ido ba mafarki ba. Li'annahu, me dalilin Alqadi Iyad a lugha, a larabce, ya ce ai domin yadda al'amarin yake, la yuqalu fi an-nawmi asra, a cikin bacci ba a cewa asra, ko ba a yin ta'biri da asra a cikin bacci, inji shi. Wa qawluhu, faɗin sa kuma fitnatul linnas, a cikin ayar can da suka kafa hujja da aka ce fitina ga mutane, yu'ayyidu, yana ƙarfafa annaha ru'ya ainin, cewa gani ne na ra'ayil aini, ido da ido. Wa isra'un, kuma yin isra'i ne bi shakhsin, da mutum. Idh laysa fil hulmi fitna, domin babu fitina a cikin mafarki. In na zo na faɗa ba a cikin mafarki nace na gani, ba wani fitina, kowa zai yarda, domin shi mafarki komai zaka iya gani, ko zaka iya ganin a mafarki ka je garuruwa na yawa, ka je aljanna, ka mutu ka dawo, duk a cikin mafarki. In ka faɗa ba wanda zai kare ka domin mafarki ne. Mun gane shi sa Alqadi ya ce ai domin fil hulmi ma wani ba wani fitina a cikin mafarki, ballantana wani ya kare ta ko ya gaskata. Inda mafarki ne da Allah ba zai ce ba zai amfaci abin da fitina ba, ballantana a ce wasu sun imani wasu sun karyata. Saboda haka ce laysa fil hulmi fitna, babu fitina a cikin mafarki. Wala yukazzabu bihi ahad, ba za a karyata kowa saboda mafarki ba. Li'anna kulla ahadin, domin kowane mutum ya ra misla zalik, yana ganin irin wannan fi manamihi, a cikin baccinsa, min alkauni, na daga halittun Allah, fi sa'atin wahida, a lokaci ɗaya, fi aqtarin mutabayina, a wurare daban-daban. A cikin mafarki ne zan nuna ma kana nan garin yanzu kana Abuja, an jima ka ganka a Kano, duk ya baka labarin ƴan uwanka, duk wanda suke ka gansa ya ta ganin sa a mafarki, wanda ko a jirgi zaka yi tafiyan watakila abin ba zai yiwu ba a wuni ɗaya. Na'am. Ala annal mufassirin, duk da cewa ma masu tafsiri, malaman tafsiri, qad ikhtalafu fi hadhihi al-aya, sun yi saɓani ma dangane da wannan aya din, amma ja'alna ru'ya din. Fa dhahaba ba'dhum, wasu daga cikin su ma sun tafi ila annaha nazalat fi qadiyyati al-hudaybiyya, ta sauka ne a dangane da magana akan sulhul hudaybiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa, ko lokacin da suka hana shi mai shiga Makka domin yayi umra, ko wasu ma suka ce ayar ta sauka dan akan wannan matsalar. Wa ma waqa'a fi nufusin nas, da kuma abin da ya faru a cikin zukatan sahabbai, min zalika, na daga abin da ya kasance na sulhu din, cewa an hana su kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da sulhu din. Wa qila ghayru hadha, wasu malaman sun faɗi wani tafsirin da ba wannan ba. To kaga Alqadi Iyad ya musu adalci masu wancan ra'ayin, ya kawo abin da suka fa hujja da shi na aya, kuma ya rushe shi da wata ayar, kuma ya kawo bayani wanda ke nuna lallai wancan ma'anar ba haka take. Saboda haka dai ya ƙara tabbatar da bacin hujjansu. Yace wa amma qauluhum, amma faɗin su masu wannan ra'ayin, innahu qad samma fil hadisi manama, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan Isra'in a cikin hadisi da cewa ya ambaci abin da bacci.
Wa qawluhu fi hadisin akhar, da kuma faɗin sa a wani hadisin dabar, bainan na'imi wal yaqzan, lokacin da malaika Jibril ya zo masa yana tsakanin kamar mai bacci kamar wanda yake fardake. Wa qawluhu aidan, da faɗin sa huwa na'imun, yana bacci. Wa qawluhu, da faɗin sa sun mastayqaztu, sannan sai na farka, ya ce fala hujjata fi, babu hujja a ciki. Idh qad yahtamilu, domin zai iya ɗaukan anna awwala wusulil malik, farkon zuwan mala'ikan ilai gare shi, kana wa huwa nami, yana bacci. Aw anna hamli, ko kuma farkon ɗaukan sa, wal isra'i bi, da tafiya da shi, wa huwa na'imun, yana bacci. Wa laysa fil hadith, babu a cikin hadisin kwata kwata annahu kana na'iman fil qissa kulluha, cewa wai bacci yake a cikin kissar kulliha gaba ki ɗanta, babu, ba abin da yake nuni akan haka a cikin hadisi. Illa ma yadullu alaihi qawluhu, sai dai abin da faɗin sa yake nuni, faɗin sa na thumma sayqastu, sannan sai na farka, wa ana fil masjidil haram, ina cikin masallaci mai alfarma. Wannan kaga yana nuna ma'ana bayan an dawo daga abin nan din sai ya farka kuma ya gan shi a masallaci mai alfarma bayan ya dawo daga abin nan. Fala'alla qawluhu, in ma za su kafa hujja sai dai su kafa da wannan jihar qadiyya, sai ce fala'alla qawluhu, wataƙila faɗin sa istiqasu, na farka din, bi ma'ana asbahtu, sai na waye gari, aw istiqaza, ko kuma ya farka min nawmin akhar, daga wani baccin daban, ba da wusulihi baitahu, bayan ya dawo gida daga Isra'ila da Mi'raj. Wa dullu alaihi, yana nuni a gare shi, anna masrahu, cewa Isra'in nasa, lam yakun tula laili, domin ba daren gabaki ɗayansa ba ne, wa inna ma kana fi ba'dihi, ya kasance ne a wani ɓangaren dare. Wa qad yakunu qawluhu, kai zai iya kasancewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam istayqastu wa ana fi masjidil haram, na farka yayi na ganni a masallaci mai alfarma ko a masallaci mai alfarma, lima kana ghamarahu, ma'ana ya faɗaka kenan daga abin da ya lulluɓe shi, mina ajaibi, daga mamakin ababen mamakin, ma tsala, na abin da ya tsinkaya, abin da ya gani, min malakuti samawati wal ardi, daga wato ainihin ababen mamaki na sammai da ƙasa, mulkin Allah na sammai da ƙasa, halittun Allah, malakut ana fassara shi da halittu, halittun Allah da ya gani da sammai da ƙasa, mamakin su ya lulluɓe kanshi, wataƙila bai dawo daidai ba, ya daina tuna wannan abubuwan sai lokacin, shi yasa sai ce istayqaztu wa ana fil masjidil haram, zai iya ɗaukan haka. Wa khamara batinu, da abin da ya lulluɓe cikin sa, min mushahadatil mala'il a'la, na da ganin al mala'il a'la, mala'iku da manyan manyan halittun Allah da makusantan Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin mala'iku. Wa ma ra'a, da kuma abin da ya gani, min ayati rabbihil kubra, daga ayoyin ubangijinsa masu girma, domin Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, hakika ya ga wasu daga cikin ayoyin Ubangiji masu girma, wasu daga ciki ba duka ba. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, Allah ya girmama shi. Saboda haka falam yastafi, bai faɗaka ba, wa yarji'a ila halil bashariya, ya dawo halinsa na mutuntaka, ya dawo normal, illa wa huwa bil masjidil haram, sifa ce na masallaci mai alfarma. Saboda haka wannan baya nuna gaba ke ɗaya kissar ta faru ne a cikin me, a cikin bacci, in ji alqadi Iyad. Saboda haka ilimi hujja ne, da ya bai yarda da wancan maganan ba kuma ya tabbatar da abin da ya fi inganci, sai yake ta kawo hujjoji da za su ture wancan magana, saboda babban malami ne shi. Na'am. Yace wa wajhun thalith, ga wata fuskan kuma ta fuska kuma ta uku, fuska ta uku akan maganan, an yakuna nawmuhu, shine baccinsa ya kasance, wastiqazu, da farkawansa, haqiqatan, cewa haƙiƙa ne, ala muqtada lafzi, kamar yadda lafazin yake nunawa. Walakin no, sai dai shi usriya bi jasadihi, an yi tafiya da gangan jikinsa, wa qalbuhu hadirun, zuciyarsa tana faɗake. Zai iya zama haka kuma, in ji alƙadi Iyad. Sai baraka ce wa ru'yal anbiya haqqun, mafarkin annaba kuma dama gaskiya ne. Annabawan suka yi mafarki abu to kawai gaskiya ne, ya faru. Ko Annabi Yusuf batun yana yaron mafarki ba, amma abin ya faru ko karewa tun wanda ma nan gaba zai zama annabin kenan, ya yi mafarki ko ya ga me, ra'aytu ahada ashara kawkaban ko wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Babansa da yake shi ma annabi ne, sai ya ce me, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Albishir ne akan wani abu na alkhairi, kada ka ga yan uwanka za su yi maka kaidi, ma'ana za su yi maka hasada. Wannan sai nuna in wani abu na alkhairi ka ga ya tunkaro ka, to ba kowa za ka gaya ba, kai shiru kai ta addu'a sai ya tabbata, domin wani hasada zai sa ya je ya hana faruwan abun ko wani abu makamancin haka. Saboda sai ce wa ru'yal anbiya haqqun, mafarkin annabawa gaskiya ne, domin tanamu a ayunuhum, idanunsu suna bacci, wala tanamu qulubuhum, zukatansu ba sa bacci. Ma'ana duk abin da aka yi suna ji, shi yasa ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi yana bacci ko so da yawa yana bacci. Daga cikin hanyoyin wahayi ana masa wahayi yana bacci, domin zukatansu a raye suke. In ya farka kuma sai ya ce an saukar mishi da aya kaza kaza jiya da daddare, ko an saukar masa da sura kaza ko surori kaza.
Ko mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa kaza kaza, musamman bayan sallah asuba sau da yawa yake labartawa dangane da ayoyi, sahabbai masu haddace su haddace, wanda kuma suke rubuta su rubuta, kamar su Zaid bin Thabit. Wa qad mala ba'd ashabi al-isharat, wasu daga cikin ma'abota nuni sun karkata ila nahwi min hadha, zuwa ga wani abu kamar haka din. Qala, ya ce taghmidu aynayhi, rintsa idanunsa. Me yasa ya rintsa? Ba ya bacci ba ne, li alla yashghaluhu shay'un, domin kada wani abu ya shagaltar da shi, min al mahsusat, na daga abubuwa da ake iya gani ake tabawa, anillahi ta'ala, daga barin ganin Allah ko kuma da ganawa da Allah ko jin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama babu wani abu da zai distracting din shi sallallahu alaihi wasallam. Yace wala yasihu hadha, wannan kuma bai zai inganta ba, an yakuna fi waqti salatihi bil anbiya, ya kasance lokacin sallansa da annabawa. Wala allahu kanat lahu fi hadha al isra'i halat, wataƙila yana da halaye daban-daban lokacin da ya isra'i. Mun gane ko? Sai ce wa wajhun rabi, ga wata fuska kuma ta huɗu, wa huwa an yu'abbara bin nawmi hahuna, wai baccin ma alqadi Iyad ba zai bar shi ba sai ya fassara shi bayan ya kawo wancan hujja. Shine a abbara baccin ana nufin a nan an hay'atin na'imi, ana nufin yanayin mai bacci, mira littija, na wato ainihin kishin gida. Wa yuqawwihi qawluhu, faɗin sa yana ƙarfafa shi, fi riwayati Abd ibn Humayd, a cikin riwayan Abd ibn Humayd, an Hammam, daga Hammam, ya ce bayna ana na'imun, yayin da nake bacci, wa rubbama qala muttajun, yayin da nake kishin gide. Wa fi riwayati Hudba, an wa ta riwayar ta Hudba, baina ana na'imun fil Hatim, yayin da nake bacci wani guri da ake kiransa da Hatim. Wa rubbama qala fil Hijr, lokaci ya ce a cikin hijiru, muttaji'un, ina kishin gide. Wa qawluhu fi riwaya al-ukhra, da kuma faɗin sa a riwayar daban, bainan na'imi wal yaqzan, tsakanin bacci da fadake ko, fa yakunu samma hay'atahu bin nawmi, sai ya kasance ya ambaci yanayinsa da bacci ne, lima kanat hay'atun na'imi ghaliban, saboda yanda yanayin mai bacci yake a mafi yawan lokaci, amma ba wai dan yana bacci. Wayannan ruwayan duka sun gabata a baya. Wa dhahaba ba'dhum, wasu daga cikin malamai sun tafi ila anna hadhihi ziyadat, cewa waɗannan ƙare-ƙaren minan nomi, na bacci, wa zikri shaqqil batn, da kuma ambaton an tsaga kirjinsa ko cikinsa, wa dunuwin rabbi, da kusancin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, alwaqi'a fi hadha alhadith, wanda suka afku a wannan hadisin, inna ma hiya min riwayati Sharikin an Anas, kawai sun zo ne a ruwayar Sharik shi kaɗai daga Anas dan Malik, wani tabi. Saboda haka fahiya munkara min riwayati, ruwaya ce wanda suke munkara. Shi kuma munkar ai yana daga cikin hadisan da ba a karɓa ko. Wasu suka ce duk ma inda aka ambaci baccin to ruwayar Sharik ce an Anas, ma'ana bata zo a ruwayar Anas wancan da ya ce ya karɓo ta daga Abi Sa'a Sa'a mafi ingancin nan. Idh shaqqul batn, domin tsaga cikinsa ko kirjinsa, fil ahadisi sahiha, a ingantattun hadisai, innama kana fi sighari, wannan ya faru ne lokacin da yana yarintansa sallallahu alaihi wasallam, ko ya faru yana yarintansa ne, wa qabla nubuwa, kafin a aiko shi a matsayin annabi, li'annahu qala fil hadith, domin ya faɗa a cikin hadisin, qabla an yub'asa, kafin a aiko shi. Wal Isra, shi kuma Isra'i da Miraj, bi ijma'in malamai ba wanda ya saɓani, kana ba'da al mab'ath, ya kasance bayan an aiko shi ya zama annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun ce shekara 1 kafin a hijira, wasu kuma sun ce shekara ta 5 bayan aiko shi, kamar yadda za mu gani a nan gaba sallallahu alaihi wasallam. Kun ga duka wannan abubuwa ne da suke ƙara tabbatar da wato ainihin maganan shi Alqazi Iyad na cewa wato ainihin Isra'i da Miraji gangar jiki da ruhi gaba ɗaya ne. Ma'ana idan ma an saki an bar maganan an yarda da maganganun baccin, to duk hadisan da suke maganan baccin, inji Alqazi Iyad, daga ruwayar Sharik dan daga Anas ne, shi kuma ruwaya ce munkara. Me kishiyan munkara ilimin hadisi shine ma'ruf. Al-ma'ruf shine hadisin Anas bin Malik da hadisai masu kama da shi daga Abi Sa'sa'a ɗin nan, wanda ya tabbatar da cewa abin bai ambaci maganan tsaga abin nan ba, tsaga ƙirji ba, bai kuma ambaci maganan bacci ba ko wani abu makamancin haka ba. Mun gane ko? Saboda haka ce ijma'in malamai ne kuma shi wannan ya faru ne a lokacin abin nan. Wasu daga cikin malamai suka ce, kamar As-Suhaili yake cewa shi shaqqul batan ɗin nan, tsaga ciki ɗin nan ko zuciyar manzo Allah sai ce ya faru sau biyu ne, kamar yadda na faɗa ɗazu. Na farko lokacin yana yaro, domin a gusar da duka wato ainihin rabo na shaidan a cikin zuciyarsa, yasa shaidan ba shi da rabo a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Na biyu kuma domin a cika zuciyarsa da imani da hikima. Saboda haka in aka tabbatar da aka bar hadisan a matsayin sun inganta, to abin ya faru sau biyu. Wancan da aka faɗa lokacin da yana wajen kabilan Banu Sa'ad an je shayar da shi, yana yaro da kuma wannan da za a iya Isra'i da Miraji da shi domin a cika zuciyarsa da hikima da kuma imani sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi sa za ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake iya ɗauka mutane da yawa ba sa iya ɗauka. Sahabbai sai su ga me yasa za a yi kaza, annabi ya haƙuri, saboda yanayin sa daban ne da irin nasu. Eh, mutum ne amma yana da yanayi daban da sauran mutane sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai iya yin haƙuri da shi ba ko abin da zai iya haƙuri. Mun gane ko? Sallallahu alaihi wasallam. Sai alqadi Iyad yake cewa fa hadha kulluhu yuhinu, wannan da baki ɗayansa yana raunana ma waqa fi ruwayati Anas, abin da ya auku a cikin ruwayar Anas, ma'ana yuhinu ma'ana ay yud'if, yana raunana abin da ya auku a ruwayan Anas. Ma anna Anasan, tare da cewa shi Anas dan Malik kar bayyana min tariq min ghairi tariqin, ya bayyana a hanyoyi da yawa annahu cewa yadda al'amari inna ma rawahu an ghairi, ya rawaito hadisin daga wani sa ne saboda Anas dan yaro ne. Wa annahu lam yasma'u min annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ji hadisin Isra'i daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fa qala marra, wani lokaci yake cewa ya rawaito daga Malik bin Sa'sa'a wa fi kitab Muslim, a cikin littafin Muslim kuma la'allahu an Malik bin Sa'sa'a ala shak. Wa qala marra, a wani lokacin kuma Anas dan Malik yake cewa kana Abu Dharr yuhaddith, Abu Dharr ya kasance yana ba su labari, domin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi hijira daga Makka ko kuma yana rayuwar Makka, Anas ai lokacin ma ba su haɗu ba ko. To ka kenan Anas ya rawaito kisan Isra'i ne daga sahabbai wanda suke masu shekaru da suka girme shi, kuma shi Abi Malik bin Sa'sa'a din, kamar irin su Abu Dharr da kuma sauran manya-manyan sahabbai. Wa amma qawlu Aisha, to ga maganar na Aisha. Amma faɗin na Aisha Allah ya ƙara mata yarda, ma faqadtu jasadahu, ban wato ainihin rasa jikin manzon Allah sallallahu da daddare ba. Fa Aisha ta sai ce na Aisha lam tuhaddis bihi an mushahada, ba ya tana maganan abin da ya faru ta gan shi ido da ido ba ne, tana ba da labarin abin da aka bata labarin. Li'annaha, domin ita na Aisha lam takun hina idhin zawjuhu, bata kasance ma manzon Allah bai ma aure ta ba a lokacin. Wala fi sinni man yadbat, bata ma kasance tana da shekarun da za ta iya kiyaye abu ba, domin lokacin da aka hijira ma bata fi shekara 8 ba. To in Isra'i ya faru ne shekara 5 bayan aiko manzon Allah kai kenan, sai da aka yi shekara wajen 8 kuma aka yi hijira. Kaga a lokacin bata fi shekara wata kila 2 ko na makamancin haka. Kisa ce wala fi sinni man yadbat, bata kasance a shekarun wanda zai iya haddace abu ko kiyaye shi ba. Kai ya ce wala Allah wata kila ma lam takun wulidat ba'du, ba ma a haife ta ba. Alal khilaf, bisa ga saɓani fil Isra, dangane da Isra'i mataka ne yaushe aka yi shi. Fa innal Isra, domin Isra'i kana fi Awwal islam, ya kasance a farkon musulunci ne ala qawli Zuhri, a bisa faɗin Imam Zuhri, manya manyan tabi'ai. Man wafaqahu, da wanda ya dace da shi, ba'da al mab'asi, bayan an aiko manzon Allah bi amin wa nisfu, da shekara 1 da rabi. Ka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan aiko shekara nawa ya Makka? Shekara 13 ba. Ka kenan bayan an yi Isra'i sai da aka ƙara shekara 12 ko 11 da rabi tukunna aka yi mai hijira. Kaga lokacin watakila na Aisha in ma tana nan dai to bata kai lokacin da za ta faɗi wani abu. Kenan ita ta rawaito ne daga wasu manya. Mun gane ko? Wa kanat Aisha fil hijrati, Nana Aisha ta kasance lokacin da aka yi hijira kuma ko binta nahwi thamaniyati awam, bata yar shekara kamar 8. Mun gane ko? Shekara 8. To kuma abin ya faru kafin nan da shekara nawa? Kila ba a haife ta ba. Shine abin da alƙadi ya kenan ba za a kafa hujja da wannan magana ba. Wa qad qila, wasu ma sun ce kana al-isra'u li khamsin qabla al-hijra, Isra'i ya kasance ne shekara 5 kafin hijira. Haka kenan bayan shekara 8 da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha kuma shekaran ta 8 lokacin da aka hijira. 8 aka cire 5 nawa ne? Shekaran ta 3. A ga mai shekara 3 ba zai iya hankalto irin wannan abin ba, abu wanda yake na ilimi. Saboda haka an gaya mata ne daga baya ko radiyallahu anha. Wa kanat Aisha fil afwan na'am. Wa qad qila qabla al-hijrati bi'am, wasu sun ce an yi Isra'i ne kafin hijira da shekara 1. Kaga an ƙara shekarun kuma har yanzu. Kaga shekara 10 kenan. To saboda haka kaga wannan kuma shine yafi shahara cewa an yi Isra'i kafin hijira da shekara na da shekara 1. Wal ashbahu, alqadi yake cewa mafi kama dai abin da yafi nutsuwa da shi annahu li khamsin, an kafa an yi Isra'i da Miraji ne shekara ta 5 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga na Aisha lokacin tana da ƙarancin shekaru, Allah subhanahu wataala ya ƙara mata yarda. Yace wal hujja lidhalika tatul, Hujja dangane da haka yana da tsayi, in ya ce zai taka waɗannan ilimin zai cika wurin, za a manta ma akan me yake magana. Laysat min gharadina, ba ta daga cikin abin da muke nufi mai ta kawo wannan hujjojin, amma dai kaɗan ɗin da muka kawo isa. Saboda haka fa idza lam tushahid zalika Aisha, idan na Aisha bata ga lokacin da aka yi mi'raji da Isra'i da mi'raji ba, dalla ala annaha, wannan yayi nuni akan cewa ita na Aisha Allah ya kara mata yarda, haddathat bidhalika an ghairiha, ta samu ilimin wannan ne ta rawaito shi kuma ta faɗe shi daga wajen waninta, daga cikin manya-manyan matan sahabbai ko maza daga cikinsu, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata wani abu makamancin haka. Saboda haka falam yurajja khabaruha ala khabari ghairiha, ba a rinjayar da labarin ta ba akan labarin wani. Mun gane ko? Ai sau da yawa akan samu saɓani tsakanin na Aisha da sahabbai akan wasu matsaloli ko? Sai ka ji malamai sun ba ta uzuri cewa ita ta faɗi abin da ta sani ne a cikin gida, amma abin da ya faru a waje da sahabbai su gani ita kuma bata gani ba. Sau da yawa zaka ji ana faɗa ana kafa mata hujja kuma cikin girmamawa radiyallahu ta'ala anha. Saboda ka faɗin ta wai bata rasa manzon Allah daga shimfiɗa da daddare baya nuna cewa ba a yi da miraji da gangar jikin shi ba sallallahu alaihi wasallam. Alqadi ya dake cewa wa ghayruha, wannan na Aisha ya kulu yana faɗin khilafahu, sabaninsa, mimma waqa nassan, dangane da abin da ya faru a cikin nassi fi hadisi Ummu Hani'in, hadisin Ummu Hani da muka wuce a farkon karatun mu yau, wa ghairihi ko da waninsa. Wa aidan, har yanzu da alqadi yake cewa falaysa hadisu Aisha, hadisin na Aisha ma falaysa bisabi, bai ma zama tabbataccen hadisi ko hadisi ne akwai saɓani akan ingancin sa, inji alqadi Iyad, dai malami ne. Wal ahadisul akharu asbar, hadisan da suke faɗan aka san abin da ta faɗa su suka fi tabbata, inji na Aisha. Lasna na'ni hadisa Ummu Hani, ba wai muna nufin hadisin Ummu Hani ba, wa ma zikirat fihi Khadija, da kuma abin da aka ambata Khadija a cikin sa, ba ambaci Khadija a ciki ba kai, afwan. Wa aidan yake ta qadru ya fi hadisi Aisha, an rawaito hadisin na Aisha, ma faqadtu, ban rasa ba, walam yadkhul biha annabi sallallahu alaihi wasallam, ina na manzo Allah sallallahu alaihi bai shiga da ita wa illa bi Madina, sai a Madina. Wa kullu hadha yuwahhinuhu, duka wannan yana raunana wancan zance din. Bal alladhi yadullu alayhi sahihu qawliha, bal ba haka ba, abin da mafi ingancin zancen Nana Aisha abin da yake nunawa shine annahu bi jasadi, ita ma ta faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i da Miraji da gangan jikinsa ne, li inkariha, me dalil? Domin ta yi inkarin an ta kuna ru'yahu li rabbi ru'ya aini, ta yi inkarin cewa manzon Allah bai ga Allah ido da ido ba. To kaga ma'ana ta yarda ya ji da gangan jikinsa kenan ko? Shine alqazi ya zake tabbatarwa. Walau kanat indaha manaman, inda a wajenta tana nufin bacci ne, a cikin bacci yayi Isra da Miraji, lam tunkiruhu, da ba ta yi inkarin cewa ya ga Allah da a fili ba, domin Aisha tana daga cikin sahabban da suke kore manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Miraji ya ga Allah ido da ido. Ya ga dai mala'ika Jibrilu ko da kuma sauran ayoyin Allah masu girma. Mun gane to mun gane wannan karatun shi ma ya fito fili ko? Saboda haka abin da yafi inganci yan uwa masu albarka, wanda dalilai ingantattu suka tabbatar, shine Isra'i da Miraji an yi shi da gangar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ruhinsa da komai, tafiya aka yi da shi aka dawo da shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi inganci. Muna da ƙarin lokaci, za mu iya ƙarasawa ko? Fa in qila faqad qala ta'ala, in aka ce kuma ai Allah ya ce ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a, zuciya bata karyata abin da ta gani ba, zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suratul Najm aya ta 11. Faqad ja'ala ma ra'ahu lil qalbi, sai ke cewa Allah ai ya sanya abin da ya mayar da ganin ga zuciya. Wa hadha yadullu kenan, wannan yana nuni ala annahu ru'ya nawmin, ai bacci ne, na ganin bacci ne, wa wahayun, wahayi ne, la mushahadata ainin wa hissin, ba wai abu ne da aka gani ido da ido ba. Qulna, sai mu ce ayyu qabiluhu qawluhu, to ai ga opposite din shi, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ma zagal basar wa ma tagha, ko ido bai gushe ba sannan bai wuce iyaka ba, ma'ana ido ya ga abun bai wuce, ba abin da ya wuce masa, ya ga komai sannan kuma bai wuce iyaka ba. Ka kenan ido ne ake nufi, ba ana nufin zuciya ba ne. Faqad adafa al-amr lil basar, domin ya jingina al'abun da ido. Wa qad qala ahlu tafsiri fi qawli ta'ala, malaman tafsiri sun faɗa cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a, ay lam yuhim al-qalb, zuciya bata yi wahami ba, ko lam yuhim al-qalb al-ayn ghayr al-haqiqa, ma'ana zuciya bata wahamtar da zuciya ido ba abin da ba hakika ba, ma'ana hakika ido ya gani. Bal sadaqa ru'yata, ganin da zuciyar ta gaskiya ne kamar yadda ido gani. Wa qila ma ankara qalbuhu ma ra'atu ayn, wasu kace ma'anar abin shine Zuciyarsa bata yi inkarin abin da idonsa ya gani ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sakamakon da za mu fita da shi a cikin wannan karatun da Alqadi Iyad ya kawo, ya koro ilimi mai yawa, shine Isra'i da Miraji an yi shi da gangar jiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi aka tafi kuma aka dawo. Duk abin da ya gani kuma ya gan shi ido da ido ne, wannan shine abin da yafi inganci. Duk da akwai sabanin haka malamai sun faɗa, amma ba shine mafi inganci, ba shine rajihi ba. Rajih shine da gangan jikinsa da kuma idonsa ya ga komai sallallahu alaihi wasallam. Da ganin saboda lokaci a nan za mu tsaya ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa cikin ladan gaba ɗaya, wanda muka yi kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ka yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu bisa sunnar annabinka sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a cikin rayuwarmu, sanya albarka a cikin dukkanin al'amuranmu. Allah ka sa albarka a cikin zuriyoyinmu da iyalanmu gabaki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu bisa yi maka ta'a. Allah ka kare mu fitinar rayuwa, Allah ka kare mu fitinar mutuwa, Allah ka kare mu fitinan kabari. Ya Allah, ka tabbatar da diga diga mu bisa yi maka ta'a. Allah ka yalwata mana daga falalak, ka kare mu daga dukkanin fitintinu. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta. Ya Allah, masu nufin wannan yanki namu na arewacin Najeriya da fitina, Allah ka magance mana, Allah ka mana maganin su, Allah ka da mana da aminci. Allah muna roƙon ka da mana da aminci. Ya Allah, muna roƙon ka da mana da aminci, ka da mana da arzikin mu. Allah ka shirye zakatan mu ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.